Malam ce mas'alatu salisa, mas'ala ta uku, alma'u idza halatun najasa, ruwa idan najasa ta garwaya da su, ruwa na amma kuma najasa ta garwaya da su. Malam ce alma'u, ruwa, idza halatun najasa, idan najasa ta garwaya da su, fa gayyarat ahada awsafihi salasa, ta juyar da ɗaya daga cikin siffofin su guda uku. Ruwa na najasa ta kwaɗa ma, ta canza ɗaya daga cikin siffofin su guda uku, rihuhu aw da'amuhu aw launuhu, ta canza kamshin su. In ka sunsuna zaka ji suna wari, in ka ɗanɗana zaka ji ɗanɗanon ya canza. Kuna fahimta? In ka kalla zaka kala su ta canza. Amma ku kula da bambancin na ɗazu. Na ɗazu wani abu ya hwaɗa mai tsarki, kuna fahimta? Wani abu ya hwaɗa mai tsarki, wannan abin da ya hwaɗa ya canza kalar su ko ɗanɗanon su ko ƙamshin su. Kuna fahimta? Daban suna muke maganar malaman da sun ce masu tsarki na ba su tsarkakewa, da malaman da sun ce suna tsarki suna tsarkakewa. Amma yanzu ruwan da suke najasa ta hwaɗa ta canza ɗanɗanon su, ko ba ɗanɗanon su ta canza ba, ta canza kalar su. In ka diba zaka kalar su ta canza da hitsari, ko ta canza mi warin su. In ka zuwa ga ruwa an kawo, sai ka ji suna warin hitsari. To wannan ijma'i ne na malamai, ba a aiki da su. Duk wani aiki na ibada ba za a yi da su ba, saboda mi? Ɗaya daga cikin siffofin su guda uku sun canza. Su ne malam ya kawo muna. Ni a gaban malam ya ce fa huwa najisun bil ijma'i, najasa ne da ijma'i na malamai. Allah ya ji kan Ibn Munzir, a cikin littafi ne al-ijma ya kawo wannan matsala cewa ijma'i ne, ba malamin da ya saba. Wala yajuzu isti'maluhu, bai halatta ayi aiki da shi. Wala yarfa'ul hadas, kuma bai ɗauke hadasi. Wala yuzilu al-khabas, kuma bai gudda habasi, bai jaye hadasi, bai gudda habasi. Mala ya ce sawa'un kana kasiran aw qalilan, ko kaɗan na ko da yawa, in dai har sun canza, kalar ta canza ko ɗanɗanon, to ko ‘yan kaɗan na ko masu yawa, babu wani abu da za su yi. Amma in halattahun najasa, idan najasa ta garwaya da ruwa, walam tughayyir ahada awsafihi, bata canza ɗaya daga cikin siffofi ne ba. Ruwa na ka ɗauko ga buta, kana tahowa sai wani ya baltso kwata, kuma da idanunka kaga sadda kwata ta kwaɗa cikin butar, sai ka diba bata canza kalar ruwan butar ba, ka sunsuna bata canza warin butar ba, kallasa bata canza ɗanɗanon ruwan ba. Kuna fahimta? Fa in kana kasiran lam yanjus. Mala ce in suna da yawa ba su najasa. Wata hasulu taharatu bihi, tsarki yana tabbatuwa da waɗannan ruwa. Wa amma in kana qalilan fa yanjus, ya ce amma in kaɗan na to suna zama najasa. Shi ma wannan ra'ayi ne na wasu malamai, musamman Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, shi yana da fatawa akan wannan matsala cewa in najasa ta kwaɗa cikin ruwa, kuna fahimta, bata canza kalar su ba, bata canza ɗanɗanon su ba, bata canza mi ba, warin su ba, ya ce babu ruwan mu, ko masu yawa na ko kaɗan na, babu ruwan mu, za a yi tsarki, za a tsarkake da su. Kuna fahimta? Za a yi tsarki da su, za a tsarkake. To akwai wasu malamai da sun ce a'a, mu muna kallon 'yan kaɗan na, kamar Muhammad bin Idris Shafi ya ce idan ruwa 'yan kaɗan na, najasa 'yan kaɗan ta kwaɗa, shikenan ba za mu yi aiki da su ba. Amma in ruwa masu yawa na, najasa ta kaɗan ta kwaɗa, to yanzu wannan ba za mu yi aiki da wannan najasa ba. Shi ma akwai abin da sun ka dogara, za mu yi ishara ga abin da sun ka dogara. Wala ta hasulu tahara bihi. To ana son a san waɗannan ruwa 'yan kaɗan. Wa haddul ma'il kasir, abin da iyakar ruwa mai yawa a wurin waɗancan. Kun ga su Imam Malik sun hita, don su babu ruwansu ko suna da yawa ko suna 'yan kaɗan, in dai har najasa ta kwaɗa, kawai abin da suke kallo kalar su ko siffar su ko ɗanɗanon su, in ba su canza ba, ruwan nan ko 'yan kaɗan na ko masu yawa ana ibada da su. Yace to haddi iyakar ruwa masu yawa ma balaga kullatai ne, abin da sun ka kai kulla guda biyu. Da Hausa sai dai ka ce diro guda biyu, saboda kulla ba wai irin ɗan tulun mu ba, kulla za ta kai girman irin diron nan da ake sawa baki, diron nan da ake cikawa da ruwa baki. Eh, misuwa ne Rambo. To shi fa aksara wal qalilu ma duna zalika, waɗanda ake nuhi yan kaɗan, abin da bai kai wannan ba. Kun ga shi a mazhabin Imamu Shafi'i abin da ake nuhi da ruwa masu yawa waɗanda sun ka kai kamar diron nan guda biyu. To amma wurin Imamu Abu Hanifa shi yana cewa duk ruwan da in ka sa horcen ka kan motsa, sashen su baya sanin an motsa, to waɗannan su an masu yawa. To kaga wurin aune aunen nan aiki yake. To tunda babu hadisi da ya nuna haka, kawai sai mu zauna akan asali. Al asalu baqa'u ma kana ala ma asali abu ya kasance yadda yake, sai an zo da dalilin da yake ɗauke shi daga asali zuwa ga wani abu. Malai ce wa dalilu ala zalika hadisu Abi Sa'id al-Khudri. Dalili akan haka shine hadisin gwarzon sahabin nan na manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri. Allah ya kare da Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Ruwa masu tsarki na, ba wani abu da ke sa su najasa. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce. Akwai ruwayan Imam al-Baihaqi wanda ka cewa illa ma galaba Ala rihi wa ta'amihi wa launi. Wannan hadisin wannan bai inganta ba, wannan ruwaya bata inganta ba. Amma dai cewa innal ma'a dahurun la yunajjisuhu, ruwa masu tsarki na, ba wani abu da kasa su najasa, wannan hadisi ne ingantacce daga bakin manzon Allah. Wa hadisu Ibn Umar, da hadisin dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah ya ce: idza balagal ma'u qullatayn lam yahmilul khabas. Idan ruwa sun ka kai kulla guda biyu, duro guda biyu, lam yahmilul khabas, ba sa ɗaukar habasi. To abin da ya kamata mu ɗan yi ishara a nan shine wannan matsala ta ruwa dole ga ɗalibin ilimi ya tsaya ya kwantar da hankali ne ya fahimta, saboda matsala ce da ta ba hatta malamai wahala. Saboda hadisan da suke magana akan ruwa, in ka tattara su zaka ga sun zo da wasu abubuwa waɗanda sai mutum ya musu dirasa ilmiya sannan ya iya haɗa su. Misali, hadisin da Abu Huraira mun ka karanta nan, hadisin Abu Huraira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai mai tambaya game da ruwan teku. Kun ga ruwan teku, daga cikin abin da yasa sahabin yayi mai tambaya akwai mi? Akwai almuluha, akwai zartsi na gishiri gare su, baka iya lasa su. Bayan haka akwai wari, akwai annatan wari gare su. Amma sai sahabin ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin hadisin, sahabin tambayar manzon Allah yi, ya ce: "Ya Rasulullah, inna narkabul bahra wa nahmilu ma'ana qalilan min alma, fa in tawadda'na bihi aishna, afa natawadda'u bima'il bahr?" Ya manzon Allah, inna narkabul bahr, muna shiga teku, muna tahiya zuwa kasuwanci, zuwa fatauci, wa nahmilu ma'ana qalilan min alma, muna ɗauki da ruwa yan kadan, su ne muke amfani da su muna sha. Fa in tawadda'na bihi adishna, idan muka yi arwalla da waɗannan ruwa, kishirwa za ta zame mu. Afa natawadda'u bima'il bahr, za mu yi arwalla da ruwan teku? Sai manzon Allah ya ce: "Dahuru ma'uhu alhillu maitatu." Ruwa ne masu tsarki na. Kun ga manzo Allah ya bashi amsa. To duk wanda ya yi tambaya game da ruwan teku, wata rana zai yi tambaya ga abin da ya mutu cikin teku. Kayan shi tambayar, sai manzo Allah ya ce: "Alhillu maitatuhu." Abin da ya mutu a ciki, musai na ruwa, halat ne. Malamai suka ce ana nuhin abin da yake rayuwa cikin ruwa, abin da in ka fitar da shi waje yana iya rayuwa waje, yana iya rayuwa cikin ruwa. Sun ka ce ba da shi ba, abin da in ka fitar da shi zai mutu, kamar kifi, to iri ne ko da ka isko ya mutu za a ci. To kun ga hadisin Abu Huraira, yanzu manzon Allah ya nuna ruwa kenan abin da suke ɗanɗanon su da kalar su da kamshin su, asalin su na ana arwalla da su. To akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda shi ma mun karanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Al-ma'u dahurun." Kuna fahimta? Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un. Innal ma'a tahurun, ruwa masu tsarki na, la yunajjisuhu shay'un, wani abu bai sa su najasa. Sai hadisin Abdullahi dan Umar wanda manzon Allah ka ce: "Idza kana al-ma'u qullataini lam yahmilu al-khabas." In ruwa sun ka kai kulla guda biyu, ba sa ɗaukar habasi. To kun ga waɗannan hadisan, sai wasu malamai sun ka ware su daban, sun ka ce waɗannan hadisan su suke magana akan sarki. Amma akwai hadisan da manzon Allah ya kawo waɗanda su ko zaka ga kamar akasin waɗannan suke. Manzon Allah ya ce: "Duhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalbu an yaghsilaha sab'a marrat." Manzon Allah ya ce: "Ulahunna bit-turab." Duhuru ina'i ahadikum, tsarkin kwanon ɗayanku, idza walaga fihi al-kalbu, in kare yayi lallagi a ciki, an yaghsilaha sab'a marratin, ya wanke shi har so bakwai. Kuna fahimta? So kun ga idan kare yayi lallagi a cikin kwanon ɗayan ku, manzo Allah ya ce a wanke har so bakwai. Sai an ka samu wani hadisi shi ma na Abu Huraira, hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yagtasilu ahadukum fil ma'i da'imi wa huwa junubun." La yagtasilu ahadukum, kada ɗayan ku shi wanka a cikin ruwa, fil ma'i da'ima, a cikin ruwa waɗanda an wuri guda, wa huwa junubun, yana mai janaba. Idan kana da janaba, to kakka zo ka yi wanka a cikin ruwan da ba su gudu. Wannan ruwayar Muslim kenan. Sai an ka samu ruwayar Buhari, manzo Allah ya ce: "La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri summa yagtasilu fihi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "La yabulanna ahadukum fil ma'i da'im," kada ɗayan ku shi yadda shi yi boli cikin ruwan da an wuri guda. Kamar kana son ka san meye waɗanda a wuri guda, sai manzo Allah ya ce: "Allazi la yajri," waɗanda ba su gudana. To wai ni nake son in kai ku? Sai sun ka ce to kenan idan muka ce manzon Allah ya hana a yi wanka a cikin ruwa, wankan janaba, ruwan da a wuri guda, kenan komi taron ruwa, komi yawansu, suna iya samun najasa. Don mi? Don gashi manzo Allah ce: "La yaga tasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junubun." Kada yanku shi wanka a cikin ruwan da an tsaye wuri guda yana mai janaba. To kenan in yayi wankan sun lalace, don shi Annabi ya hana.
Kuna fahimta? Suka ce Annabi ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im allazi la yajri, kaɗayan ku yayi boli a cikin ruwan da a guri guda ba su gudana, summa yaga tasilu fihi, sannan shi wanka a ciki. Suka ce to kenan Annabi ya hana kai wanka a ciki, saboda yanzu da kai yi boli a cikin su, ko da suna da yawa, kenan sun zama najasa. Suka ce Annabi ya ce duhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi alkalbu, abin da a tsarkin kwanon ɗayan ku idan kare yayi lallagi a ciki, an ya gasila hasab amarrat, ya wanke kwanon so bakwai. Sun ka ce to kenan bakin kare najasa ce, kuma najasa mugallaza, don shi Annabi ya ce a wanke so bakwai. Kuna fahimtar mafhumul mukhalafa? Waɗancan sun ka ce a'a, ai ga manzon Allah ya ce innal ma'a dahurul la yunajjisuhu shay'un, ruwa masu tsarki na ruwan da akwanci wuri guda masu yawa suna da tsarki ko ba su da tsarki? La yunajjisuhu shay'un, Annabi ya ce ba abin da ka sa su najasa. Kuna fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana al-ma'u qullataini, in ruwa sun ka kai duro biyu, lam yahmilu al-khabas, ba sa ɗaukar habasi. To ya za mu hada hadisan? Suka ce waɗancan hadisan da manzon Allah ce la yaga tasilu ahadukum fil ma'i da'im summa yaga tasilu fihi, kada ɗayan ku shi wanka a cikin ruwan da a wuri guda, ma'ana kada ɗayan ku shi wanka a cikin ruwan da a wuri guda yana mai janaba. Sun ka ce ba wai don in yayi wanka sun zama najasa ba, an hana shi na saboda halatta mai zai sa wani ya zo, wani ya zo, taruwarsu sai su lalata ruwan. Kamar yadda manzo Allah ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im, ba wai dan in yayi boli ruwan sun zan najasa ba, saboda halatta mai shi boli cikin ruwan da ba su gudu, wani zai yi, wani zai yi, wani zai yi, a kwana a tashi duk ruwan za su rikide. To tunda ko haka na, yaya kaso kason ruwa suke? Sai sun ka ce mu abin da muke cewa ruwa kashi biyu na, akwai ɗahirun, akwai najasu. Akwai ɗahirun, akwai najisun. Ma'ana akwai ruwa masu tsarki, duk ruwan da an masu tsarki to masu tsarkakewa ne, daggare su aka san su sai ruwa masu najasa. Kuna fahimta? To waɗancan sai sun kace a ruwa kashi uku ne: akwai ɗahirun, akwai mutahhirun, akwai najasun. Akwai ruwa masu tsarki, akwai masu tsarkakewa, akwai waɗanda suke masu najasa. Ta yaya za ku bambanta muna waɗannan malaman? Sai sun ce mu kalli hadisin lokacin da Zainab ta rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a wanke ta. Kuna fahimta? Yake cewa a wanke ta. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah yake cewa bima'in wasidirin, a yi mata wanka. Wankan mi? Wankan gawa. Annabi ya ce bima'in wasidirin, a yi mata da ruwa kuma a sa baga ruwa. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshe a sa kafur. Yanzu bagaru magariya ta canza kalar ruwa ko bata canza ba? Ta canza ɗanɗanon su ko bata canza ba? Kafur ya canza kalar ruwa ko bai canza ba? Ya canza ɗanɗanon su ko bai canza ba? Amma da abu mai tsarki ko abu mai najasa? Da abu mai tsarki. Sun ka ce duk ruwan da ake wankan gawa da su, suna wankan janaba, suna arwalla, suna komi. Kuna fahimta? Wannan ita ce fatawar su Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani. Abinda da ya kamata mu sani, wannan babin idan muka yi nisa a ciki ne ko muka kare, to sai mu ɗauki maganganun malamai, ba wai don a rinjayar da wani ɓangare akan wani ba, sai don mu rinjayar da hadisan manzon Allah. Mu ce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke magana akan wannan kaza suke nufi, saboda shi ilimin fiqhu aiki ne shine shawami shiwa hadisan manzon Allah hidima, ba wai hadisan manzon Allah kawai ilimin fiqhu hidima ba. Shi ilimin fiqhu shi kawa hadisan manzon Allah hidima. Annabi ya ce kaza, sai a ce eh, maganar da manzon Allah ya yi, sahabi wane ya ce kaza manzon Allah ka nuhi, sahabi wane ya ce kaza manzon Allah ka nuhi. To da maganar sahabi wane da ta sahabi wane sai a hada su a ga wacce tafi ƙarfin dalili. Wadda tafi ƙarfin dalili sai ka ɗauka, baka rinjayar da maganar kowa akan maganar manzon Allah. Allah ya ji kan Muhammad bin Idris Shafi ya ce ba mu barin maganar Allah ko maganar manzon Allah li qawli ahadin min khalqihi ka'idan man kana, don maganar wani cikin talikai duk yadda ya kasance. A ƙarshe dai abin da nake son in ce muna, yadda malam yayi muna ta'arifi na tahara, ya gwada muna tsarkake zuciya, to tsakani da Allah kowa ya zo ya binciki zuciya ta, ya binciki ɗabi'u ne, ya binciki halaye ne. Allah ya ji kan Sufyanu Sauri, ɗaya daga cikin gwarajin malamai, yake cewa alaika bi muraqabati man la takhfa alaihi khafiya. Ina umurninka, ina horinka da kiyaye dokoki, jin tsoron man la takhfa alaihi khafiya, wanda wani mai ɓoyewa daga cikin ku bai iya ɓoye mai. Duk duniya akwai mai iya ɓoye ma Allah? Wa alaika bir raja'i mimman yamlikul wafa, ina umurninka da sa rai da fata mimman yamlikul wafa, a wanda ya mallaki sakamako. Wa adda sakamako? Shine Allah. To ka sa rai, sa ran kuma shine kayi qiyamul layl, kayi azumin atanin da Alhamis, kayi gaskiya, kayi amana, duk wani abu da manzon Allah ya ce ayi, kayi shi. Wa alaika bil hazar mimman yamlikul uquba, ina umurninka da jin tsoro da sauna ta wanda ya mallaki uquba. Wanda mallaki uquba, kada.
Kaga kana saɓon Allah, Allah ya ƙyale ka, to ta lalata ya kai ma zai kama ka ta inda baka tsammani. Don shi malamai waɗanda suke likitocin zuciya, in suka zo sai su ce abinda ake so a sani shine an yi alamar muslimu anna a'da a'da'ihi huwa nafsuhu allati baina janbayhi, li'annaha bi dabaiha mayalatun ila sharri, qararatun min alkhair, tuhibbu ad-da'at wal bulud ila raha. Abinda ake so musulmi ya sani, kakka ɗauka wai kana da 'yan adawa wuri kaza kana, a'a, anna a'da a'da'ihi, mafi adawa 'yan adawan mutum ita ce mi? Ita ce rayuwa tai, allati baina janbaihi, wadda annan cikin sasannin ka, rayuwarka da kake takawa, ka zo kana tahiya, kana magana, tahi kowa ƙiyayya da kai. Don mi? Li'annaha bi dabaiha mayalatun ila sharr, domin a ɗabi'un rayuwa mai karkata ce zuwa ga sharri. Maimakon ka tashi kayi qiyamul layla, kayi azumin attanin, kayi na alhamis, yanzu rayuwa sai ta jaka ka zauna kana chatin har ƙarfe 2 na dare, babu salati, babu istighfari, babu hailala. Don Allah, kana haɗa kanka da wanda ya zo yana har da Alqur'ani, yana har da hadisan manzon Allah, yana zikirruka? Sai an ruhe ka cikin kabari, an sa itace, sannan wallahi ka gano an samu bambanci. Don haka sai ka tashi ka yi ni wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la'amaratun bisu'i. Bana barrantar da rayuwata, don rayuwa mai umurni ta ga miyagun ayyuka. Ga abin da za ka yi amfani ka, sai ta gwada ma ga majalisi can ana can ana hira, ana zagin mutane, ana wa mutane ƙarya, ana kaza. To mumini na ƙwarai ba zai yadda ya zauna irin waɗannan wuraren ba. Ya Allah, ka gyara muna aqidan mu. Ya Allah, ka saukan muna falalarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.